Kafin na fara bayani na, Your Excellency, da na zo zan yi magana, sai ɗaya daga cikin manyanmu ya ce, "Ka yi da Faransanci mana." Na ce, "Idan na yi da Faransanci, 'yan tawagata ba za su gane ba, amma zan yi da Hausa, da yake magana ta Hausa ce a yau." Your Excellency, the Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, kuma wakilin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tiani, gwamnan jihar Niamey, manyan hafsoshi na wannan gwamnati mai albarka, ina da dalili zan yi bayani, manyan baƙi na diplomasiya da suke nan, iyayenmu sarakuna na Nijar, na Najeriya da waɗansu ƙasashe da muka gani. A duk inda mu muka ga sarakuna, mun san shi ne tushen al'adunmu, mukan girmama su da daraja su da fatan cewa Allah zai kawo wata rana da martabarsu da Turawa ke tsoro zai dawo harka ta cikin mulkin Afirka. Malaman addini, shugabannin tsaro na wannan ƙasa, manyan baƙi maza da mata, shugabar tafiya, shugaban 'yan jaridu na ƙasashen Afirka wanda suka shirya wannan taro. Your Excellency, na daɗe ban zo Nijar ba. Jawabi kowa yakan yi, amma akwai bayanin da nake so na yi wanda ike ba a saba jin irin shi ba, kuma zan taɓa shi kaɗan ne, kuma ina so mu yi la'akari da shi. Wato a nan shi ne babban dalilin da ya sa tun 1895 da Turawa suka zo Afirka suke tsoron Afirka, shine cewa mun zo Afirka mun tadda su suna da aƙida, suna da hankali, suna da shugabanni, suna da alƙalai, suna da hukunci, suna da dokokinsu, suna karatu, suna rubutu. Saboda haka idan har za mu iya mu ci musu, mu juya al'adunsu su zama bayinmu, har sai mun canja abubuwa da za mu yi na cutarsu, canja koyon iliminsu ya biyo irin namu, amfani da ƙarfi wajen cin zalunsu, amfani da 'yan uwansu 'yan Afirka saboda mu samu mu shige su mu canja musu aƙida. Tun 1895 suke wannan. Amma bayanin da zan yi wanda yake ya bambanta, zan yi gaggawa ne, Your Excellency, domin an ce min ina da minti 10 ne kacal, sai dai in His Excellency ya taimake ni ya ƙara min ko minti 2 ne, zan yi godiya. Wato Allah shi yake da zamani, Allah shi ne zamani. Dukkan al'umma, ba wai Niger ko Afirka ko duk duniya ba, duk duniya gaba ɗaya, kuma a kowane zamani, la'akarin da mutane za su yi shine Allah shi ke da zamani. Duk abin da kuka ga ya faru, to sai ku nemi sani daga Allah. Wani abu nake so na gaya mana, da mala'iku da mutane da aljanu, dukkanmu muna amfani da waɗansu abubuwa ne na lissafi daga 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, daga 9 sai 0. Ba wani kalma wanda ifice wannan wanda ɗan adam yake lissafi da shi, kuma kowane iri ne, kuɗinsa, shekarunsa, zamansa a duniya. Kuma duk littattafan da Ubangiji ya aiko yana amfani da su ne kan lambobi, kuma Allah mai son lambobi ne. Sai mu sa ido mu tambayi kanmu, a ina muke? Da ike a Nijar muke a yau, shine a ina Nijar take? Ga ɗan binciken da na yi kaɗan. In ka haɗa wa'annan harfofin da na faɗa, daidai yake a musulunce da inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Harfan ɗaya ne, ba daɗi ba ƙari. Zamani Allah ke tafiyar da shi, kuma Allah ya isa ya riƙe shi. Misali, Zan ba da misali biyu da annabawa guda biyu, sannan na zo wannan gwamnatin. Kuma ina so 'yan Nijar da wannan gwamnatin kanta su san nauyin abin da zan faɗa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi shekara 33. Akan yadda ake yi a san darajar abu a gurin Ubangiji da wani abu na ɓoye shine, menene shekaru, menene lamba? Me yasa Annabi Isa alaihi salam ya yi shekara 33, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi? In ka haɗa uku da uku ya baka nawa a cikin wancan abin da muka yi? Shida kenan. Menene ma'anar shida? Zan dawo zan yi bayani. Ga musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 93, a 63 a duniya. Menene 63? Tara kenan. An ka haɗa shida da uku ya zama tara. Tara, Allah ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi. Nambobin nan da na karanta, daga tara babu sai sifili. Daidai yake kenan da cewa Annabi shine annabin ƙarshe. To sanin irin wannan, sanin wannan ilimin shine, idan kuka ga canji ya faru a ƙasarku, idan kuka ga abubuwa suna faruwa a tare da ku, kada ku yanke hukunci ko don wani bature ya ce haka ne, ko don wani professor ya ce haka ne. Ku ja da baya, ku nemi sanin daga Allah tukunna, sai ku yi amfani da shi. In ba haka ba, za ku yi ta yin komai akan kuskure. Ga abin da zan faɗa akan abin da na bincika. Sanin wannan, sai na tsaya na tambayi kaina, wane ne General Ibrahim Tiani? Menene ya sa sunan shi Tiani? Menene Thani? Althani na biyu kenan. Bari ku ji ma'anan na biyun. Shi ma watakila da Allah ya sako shi nan duniya daga Niger, Allah ya ajiye mishi lokacinsa, ba wanda ya isa ya hana. Allah ya ce zai zo, Allah zai bashi. So mu riƙa amfani da ilimi. Menene ma'ana? Lokacin da aka haifi shugaban ƙasa na wannan ƙasar, idan ka haɗa da ranar da aka haife shi, da watan da aka haife shi, da shekarun da aka haife shi, za ka samu huɗu. Haka kuma ranar da ya hau mulki, in ka haɗa komai da komai, za ka samu 10. Ɗaya a haɗa shi da sifili zai zama ɗaya kenan. Amma in ka zo ka duba kuma lokacin da Niger ta samu 'yancin kanta, 'yanci wancan na bature fa, don ba 'yanci Niger ta samu ba a namu tunanin. Yanzu ne Niger ta samu 'yanci. Tuntuni a ƙuba kuke. Sai mu riƙa kallon idonmu, muna gaya kanmu gaskiya tsakani da Allah. An ce an ba ku 'yanci, amma komai naku ba naku ba ne, cutar ku ake ko cutar mu ake. Don abin da ya taɓa Nijar mu ya taɓa. So tun lokacin 1960 August 3rd aka ce an ba ku mulki, ba mulki ba ne. Sai Allah ya kawo na biyun, shine Thianin, Althani na biyu. Althani, in na biyun ya zo, sannan kuka sami 'yanci, sai ku ɗora daga wannan wurin. In kuka haɗa da ranar da aka haifi shugaban ƙasar nan, da ranar da ya samu mulki, da kuma lokacin da aka samu 'yancin kai, in ka haɗa, wato huɗu, ka haɗa shida da tara, in ka haɗa gaba ɗaya 10 za ka samu. In ka haɗa ɗaya da sifili ya zama ɗaya kenan. Ƙasan nan, duk abin da Nijar take nema daga wannan gwamnatin har zuwa gaba, ko mai ya faru, duk duniya an ta taru gefe guda, ku ƙyale ta, ku gaya wa Allah, wallahi zai faru, wallahi zai faru, wallahi zai faru. Mu riƙa amfani da hankali da hikima da ilimi da Allah ya ba mu. Mutanenmu akwai hankalin da ilimi, waɗansu ba su da daman su zo nan gaba. Amma 'yan Nijar, ku riƙe amana daga Allah. Ku san cewa yanzu ne kuka samu mulkin kanku, yanzu kuka samu 'yancin kanku. Ku tallafa wa wannan gwamnatin ta tsaya da ƙafafuwanta. Ku tallafa su yi muku shimfiɗa wacce za ta ɗore bisa gaskiya. Na tambaya ta biyu shine, a cikin shekara guda da wannan gwamnatin ta yi, mun yi tambaye tambaye da yawa. Yaya aka yi halayyar gwamnatin ta bambanta? Waɗansu za su riƙa ce muku, ai yanzu zamanin demokradiyya ne, na yadda. Za su ce muku, ai soja ba shi da wuri, na yadda. Ku gaya musu wanda suka gaya muku, Su suka gurɓatar da abin da ake kira siyasa, suka kawo irin nasu suka ba ku ku yi kamar yadda suka ba mu a Najeriya. Ni a Najeriya ba na ɓoyewa, ba haufi ko a ina ko a gaban waye. Presidential system masifa ne, ba namu ba ne. Aƙida da al'adunmu da aka sani tun farko, da wani MacLeod ya je ya gaya wa 'yan majalisa na parliament na Ingila cewa fa in ba tashi tsaye muka yi muka gurɓata su ba, bayan da za a yi mu ci musu. Wannan aƙida ce aka ɗore. Saboda haka duk abin da za mu yi na mulkin kanmu sai ya dace da tarihinmu da al'adunmu da hikimominmu da yanda muke tun fil azal. In fa ba zauna muka yi muka tsara abin da zai tafi tare da mu ba, lalle abin ba zai ɗore ba, bai daidai da mu ba, kuma ba zai taɓa yin daidai da mu ba. Shi ya sa wannan taro, roƙon da nake yi shine ku 'yan jarida masu magana da kalmomin Hausa, ku sake zama. Maharorin da za a yi a nan daga yau zuwa ranar da za a tashi Litinin kenan, to lalle akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi magana a kai don ilmantar da mutanen Hausa, ilmantar da Afirka. Akwai abu da yawa ba mu sani ba na cin zali, na munafurci, na rashin gaskiya. Akwai abu da yawa da ake yi na danƙwafar da mu, a hana mu mu tashi, a hana mu mu yi abin da yake daidai. A idon yawancinsu mu ba ma mutane ba ne, daidai muke da dabbobi don mu 'yan Afirka ne. Wannan magana ce ta jiya. Ga wanda za su gaya musu su ji, su ce musu wannan abu da muke gani na mulki da gaskiya, tausayi, son mutane, haɗa kan mutane, shi Afirka take nema. Sauran shugabanni na Afirka, haka ya kamata mu koya, kuma haka ya kamata mu tsaya muna yi. Saboda haka yaɗa labaru wajen haɗin kan Afirka wato aiki ne na mai mahimmancin gaske da dukkan 'yan jaridunmu za su tashi su yi. Magana ta a nan shine, ba wai lalle dan Nijar ba ne. Duk abin da kake gani ya Nijar ta sha wahala ta kai har zuwa yanzu da Allah ya ɗora mataki cewa ga taki nan ku tashi, haka yake faruwa a sauran ƙasashen Afirka. Saboda haka lokaci ya yi mu fahimci mu su wane ne, kuma mu fahimci abin da yake kanmu da abin da ya kamata mu. A cikin abubuwan da nake so 'yan jarida su yi shine su san tarihi yadda aka zo aka gutsatsira Afirka, Berlin Conference tun 1884 na Berlin har zuwa ga yanzu, da kuma dalilan da ya sa Kwame Nkrumah na Ghana da President Lumumba suka tashi tsaye a 1958, suka ce tun da mun fara samun 'yancin kanmu, to gara mu haɗa shugabanni su zo su zauna, mu gane cewa sai mun duba al'adunmu, mun kuma kauce da bin Bature, sannan za mu kare mutunci da darajar Afirka. Suna furta wannan, sai baƙaƙen fata 'yan uwanmu a Amerika suka ce, "Alhamdulillah, mu ma yanzu za mu tashi haikan, tun daga shugabannin Afirka su ma sun tashi haikan wajen kare mutuncin Afirka. Mu ma yanzu mun kafa civil rights movement." Domin a da kare ya fi baƙin fata daraja a Amerika. Su da suke cewa su suke neman a kare hukunci ko kuma 'yancin ɗan adam, boge ne, ƙarya ne. A yanzu da wannan abin ya faru, wa'annan shugabanni zarata, Kwame Nkrumah da President Lumumba na Congo, kashe su aka yi saboda wannan tsayuwar da suka yi. Irinsu irinsu da suka tashi bayan su, su ma da yawa kashe su aka yi, sun bar duniya. Daga wannan lokacin ne Soviet Union ta da ta ce, to tun da yake abu ya riga ya zama ya gurɓata, bari mu dakata mu sa ido mu kalla. Cin zali, corruption, wato rashawa da cin hanci, ɗaukan 'yan ƙasa su zama masu ganin gane musu akan gurɓata Afirka a cikin 'yan Afirka, kashe wakilai ko kuma shugabanni jajirtattu masu gaskiya, masu amana, ko kuma shirya juyin mulki a ƙasashen Afirka, Ko kuma sayan 'yan jaridu a ce kar ku faɗi gaskiya, ku gurɓata tunanin mutanenku akan kuɗi kaɗan, ko kuma akan ba su visa akan su je America. Wayannan abubuwan tun da suka fara tun wancan lokacin har yanzu shi akwai irinsa, kuma har yanzu da irin shi muke ji zafi a Afirka. Sai kwatsam ga a Niger, sai ga shugaba ya tashi da zarata 'yan gida 'yan ƙasa daga cikin soja, suka haɗa kansu tare da waɗansu farar hula kamar shi prime minister, suka ce lokaci ya yi a ja layi, ƙasarmu ce, 'yancinmu ne, gidanmu ne, shi za mu kare, mu kare mutanenmu. Niger, sai kun tashi tsaye ku nuna goyon baya da kyau, da kyau, da kyau. Kuma koma me mutum zai ci a duniya ya faɗa. Duniyan nan ƙarama ce yanzu. Wanda suka ci zali a da, duniya na canjawa. Shi yasa na fara da cewa Allah ne zamani, Allah ne mai zamani. Idan muka dubi duniya a yau, mun san cewa zamani na canjawa kuma tafiya ta tafiya. Ina fatan ban ci minti 10 na ba. Your Excellency, matsalolin Afirka na tattalin arziki da tsaro ba wani abu sai illa shimfiɗar da Allah ya mana. Abin da ake so kowane ɗan ƙasa, mace ko namiji, babba ko ƙarami, kuma kowane matsayi kake, in ka keɓe kai kaɗai, ka zauna tsakaninka da Allah, ka duba ƙasarka ta hanyar da zan faɗa, sannan ka duba sauran ƙasashen duniya, sai ka ce kana kallon kamar map, ga ƙasa ta yadda take, sai ka duba ƙoramai na ruwa da Allah ya shimfiɗa a ƙasarka. A ina wannan ƙasar take a duniya? Menene a ƙarƙashin ƙasar da Allah ya shimfiɗa ya ɓoye na arziki ya yi wa wannan ƙasar? Sai ka ajiye a gefe, sai ka duba sauran ƙasashe, musamman masu cin zalin Afirka. Sai ka duba ina ƙoraman suke, ƙasar da suke da ita, idan babu taki wanda ake sa masa chemical, abinci bai fita. Sai ka duba a ƙarƙashin ƙasan babu komai. Shi yasa ba za su taɓa shiru ba ko su haƙura sai sun cuci waɗanda Allah ya ba su arziki don su ɗauke ma'adanai ko mai ko gas ko uranium ko gold ko diamond da Allah ya bamu. Shi ɗan Afirka mai arziki ne, ɗan Afirka mai daraja ne, ɗan Afirka Allah na son shi da kyau, ɗan Afirka Allah ya mashi tanadi da kyau, kuma komai shekarun da za su zo su wuce. Al'adu ko kuma ma'adanai da Allah ya bamu suna da daman gaske, amma sai waɗansu su zo su ce a'a, ba ku isa ku ɗauki abin nan da Allah ya baku ba, sai dai mu za mu ɗauka. Sai kwatsam kuka ga gwamnati ta zo ta ce muna da wannan tunanin na kare ku, na kuma cewa sai an yi amfani da abin da Allah ya baku tsakani da Allah da gaskiya. Ba ku da wani abu illa ku riƙe wannan gwamnati, ku girmama su, ku sa su a hanya, a yi musu addu'a, a kare su, ko suna nan ko ba sa nan, ko suna ganin ku ko ba sa ganin ku. Wannan gwaji ne Allah yake wannan ƙasar. Abin da kuka samu na 'yanci na farko shine awwal, 'yancinku na gaskiya shine athani, wannan gwamnatin da ta zo athani kuma shine shugaban ƙasa, sunan shugaban ƙasa. Now, daga ƙarshe, da ina gaggawa ne, Your Excellency, a harkar tsaro, su waɗanda suke addabar Afirka, musamman ƙasashen da Allah ya ba wa ma'adanai na arziki kamar Niger, wato akwai abin da suke yi, suke amfani da 'yan jarida na saka tsana tsakanin ƙabila da ƙabila, ko tsana tsakanin addini da addini, ko kuma a saka gulma wacce ba ta da tushe domin faɗa ya tashi, ko kuma sayar da ƙwaya ga waɗansu yara wanda ba su da tarbiyya, a sa musu aƙida mara kyau, a ɓata ƙwaƙwalwarsu, zo suna kashe 'yan uwansu. Kenan fitina ta addaba. Inda fitina akwai daman sata, akwai daman ɗauke arzikin da ke wannan ƙasa. So kaɗan da zan ce kenan, don na san za a zauna an ce za a yi muhawara da mu. Kaɗan da zan ce kenan, ni na daɗe ban zo ba, amma ni ɗa ne a nan Niger, kuma muna alfahari da Niger. Abin da ya faru a kwanakin baya a Niger, da tsana da aka nuna, da jajircewa da aka nuna daga Najeriya, na san ku ba ku san mu mai muke a Najeriya ba, A kan Niger, gulma da munafurci da aka shirya, da sunan Rabbul Alamin za a gwada, ban ce ba za a gwada ba, amma ba inda zai je. Niger, ku kwantar da hankalinku, ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku ji tsoron Allah, a duba gaba, babu shakka, babu tsoro, da taimakon Rabbul Alamin wannan ƙasar za ta tashi ta zama abin alfahari ga wanda suka ƙi ta da. Na gode ƙwarai. Na gode.
Wato, kun ji magana gwarzon soja shi ma zuwa ga shugabannin Niger, zuwa ga Niger. Muna godiya, Dr. Hamza Al-Mustapha ya faɗi Allah shi ke da zamani. Wannan magana ta hi alli hori. Kuma wani ya ce Allah magani, maganin mai magani. Kenan Allah tutal milki, maliki mai milki. Merci. Wato cikin special guest da muka ce waɗanda aka yi ma musamman gayyata ta armashi, akwai Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila da ya fito daga Kano. Za mu gayyace shi, shi ma ya zo ya sa albarkacin bakin nasa. Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, bismillah. Yana kusa? Idan bai kusa, to za mu ci gaba cikin special guest. Muna da wadda ba sai an bayyana ta ba, duniya ta gani. Wato babbar shaida, babbar uwa zaruma, Hajiya Naja'atu Muhammadu, Hajiya Naja'atu Muhammad ta Nigeria, special guest, ta iso hili. Za mu gayyace ta ta sa albarkacin bakinta. Haka take, ba ta san tsoro ba kuma ta faɗi. Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakanin Niger da Nigeria, kuma mun san akwai maza da mata suna daga dare da rana don haɗa wannan danƙon zumunci. Mun gode. Hajiya Naja'atu Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, salamu alaikum. Godiya ta tabbata daga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙarfafa Nijar, ya sa suka zama zarata maza da matansu masu ƙarfin hali, da suka zama saiwar da ta haifi Tiyani. Su ne saiwa, bishiyar ita ce Tiyani. Idan ba don jajircewar al'umman Nijar maza da mata ba, idan ba don kun tsaya kun ce ba ku yarda da zalunci ba, idan ba don kun tsaya kun ce ko a mutu ko a yi rai 'yanci ba, da ba a samu Tiyani ba. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa ya riƙe muku amana. Allah ya sa su riƙe muku amana. Sannan magana ta biyu ita ce maganar da ta kawo mu, magana harshen Hausa. Ya jama'a, daga ran da aka ɗauke maka tunani da yarenka, an bautar da kai. Saboda tunaninka da komai naka, sai ka ji ɗan Nijar baƙi mai ƙima mai daraja ya ce ni Faransai ba ne, ko ba Faransai ba ne, 'yan Nijar ne. Mu ba Turawa ba ne, baƙaƙe ne masu daraja, masu ƙima. An danne mu, amma yanzu yaƙi ya ƙare, bauta ta ƙare, 'yanci ba na rago ba ne, ku ba ragwaye ba ne, kun karɓi 'yancinku. Magana ta biyu ita ce, wato tsakanin Nijar da Najeriya tun lokacin Songhai, Daular Usmaniya muke jini da tsoka. Duk wanda zai ce zai raba jini da tsoka, ranmu yake nema, mu ma nasa muke nema. Ba gudu, ba ja da baya. Da aka ce za a shigo Niger, mun san mu ake hari, ba ma ku ake hari ba, arewacin Najeriya ake hari. Shi isa muka tashi, muka jajirce, muka riƙe sanatocinmu, muka ce ahir, ku bari a kashe mu, don ba Nijar za a kashe ba, mu za a kashe. Muka ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, mun jajirce, Allah da tsananin ikonsa ya ba mu nasara. Magana ta ƙarshe da zan yi, tunda minti 5 ne da ni, ita ce ku tuna cewar 'yanci da ƙima da hakki, menene ma amfanin gwamnati? Duk gwamnatin duniya an yi ta ne saboda ci gaban al'umma ƙasar. Dukiya da ma'adanai da Allah ya sa a ƙarƙashin ƙasashenmu namu ne, kyauta ce daga Rabbul Izzati. Mu ya ba, ba Turawan mulkin mallaka ba. Sun zo da ƙarfi na soja, sun danne mu, sun taushe mu, sun ce sai mun yi demokradiyya, mun yi mulki irin nasu. Mu ba ku ba ne, mu ba Turawa ba ne. Ƙarya suke, da ƙaryar demokradiyya ake sace mana ma'adanai, ake bautar da mu. Yanzu mu abin da muke cewa, idan ungulu za ta biya mana buƙata, zabo ta tafi da zanenta. Ba mu da buƙata. Yau an wayi gari a ƙaryar da ake ta demokradiyya ake sai da ɗan adam kaman zabo, kaman kaza, kaman rago. Ina 'yanci, ina demokradiyya? Ina kake da 'yanci? Ina kake da sunan ka kaɗa kuri'a? Ƙarya ce. Ba ma so, ba ma yi, in dai wannan ita ce demokradiyya, ba ma so. Abin da muke buƙata, ma'adanan ƙasarmu su zama namu. Ƙasa, gwamnati aikinta ta ba mu tsaro, ta ba mu wuta, ta ba mu ilimi, ta ba mu ruwa, ta ba mu magani. Ko ɗaya ba mu da shi, ƙarya ake mana, banda satar kuɗin al'umma ba abin da ake yi. Idan Nijar soja zai ba ku biyan buƙatar ku daga cikin dukiyarku, Allah ya dawamar da su. Duk wanda zai zalunce mu, ko shi waye, ko daga wace siga ya zo, Allah ka kassara shi. Wanda ice zai raba Najeriya da Nijar, wanda Allah ya haɗa mu jini da tsoka, ba ɗan Najeriyan da ba shi da ɗan uwa a Nijar, ba ɗan Nijar ɗin da ba shi da ɗan uwa a Najeriya. Turawa sun zauna a Berlin sun raba mu, kuma duk da haka muka ce ba mu yadda ba. To maganar da nake so in tabbatar muku, wannan taro da Maryam 'yar albarka 'yata ta haɗa, ina so jama'a ya zama harsashin dasa amfani da kalmar Hausa a makarantu, a ilmantar da yara da kalmar Hausa don su a cire musu bauta irin ta Turanci da Turawa, a kwashe mana tunanin cewa mu ƙanƙastattu ne, because an wayi gari sai ka sa riga irin ta Bafaranshe kake mutum, sai ka yi tunani irin nasa. Amma kamar abin da wani Frantz Fanon ya ce, farar zuciya, black skin, white heart, baƙin jiki, baturiyar zuciya. Mu ba haka ba ne. Baƙaƙe ne mu, musulmi ne mu, 'yan Sahel ne mu, ma'adananmu ne, ƙimanmu ce, darajarmu ce, gwanda shahada da bauta. Shahada ma gwanda mi nasara, ko nasara ko shahada, kowace nasara ce. Saboda haka daga yau ina roƙo Kun yi abin kirki, kun jajirce, kun fito da abin da Afirka gabaki ɗaya mu ba wanda i shi ne wannan taron da muka yi. To ina fata taron nan ba zai tsaya a haka ba, a'a, za a yi amfani da shi ya zama tushen da za a wanke mana wannan bautar daga cikin kwakwalwarmu. Ce mu Hausawa ne, kuma Chinese suna amfani da yaren Chinese, Japanese suna aiki da yaren Japanese, su kansu Turawa suna amfani da yarensu. A'a, jama'a, ɗan Koriya zai amfani da shi, Finland zai amfani da Finnish. Wai me isa mu dan an mai da mu bayi za mu ci gaba da amfani da kalmar Turanci? Babu dalili, ya jama'a. Lokaci ya yi, kuma muna godiya da wannan taro da kuka haɗa. Muna fata.
Godiya ga Hajiya Najatu, alhamdulillah. Jama'a, za mu gaugauta mu ci gaba. Za mu gayyato Nuhu Ɗan Hausa. Bismillah, Nuhu Ɗan Hausa, artiste wanda ya yi waƙa wato ta réseau, kuma mawaƙin réseau ɗin ne na 'yan jarida namu da ya waƙa bisa ga Président Abdourahamane Tiani. Nuhu Ɗan Hausa, bismillah.
Allô?
Sono. To, merci. Muna zaton za mu sake maimaita Nuhu Ɗan Hausa idan Allah ya yarda za mu ci gaba tunda daga wajen Sono ne. Yanzu za mu gayyato wato ita.
Tare da mu a halin yanzu kai tsaye a nan Télé Sahel a wajen wannan babban taro mai muhimmanci, taro wanda yake a matsayin taro karo na farko da wato haɗin gwiwar ƙungiyoyi na 'yan jarida na ƙasashen Afirka wadda ke ƙarƙashin jagorancin Hajiya Maryama Sarkin Abzin, Wannan taro da ke gudana a nan babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa na Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai. Taron da a halin yanzu nan cikin ɗakin taron muna tare da Prime Minister, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda shi ne ya jagoranci buɗe wannan zaman taro bayan sauraron jawabai na manya-manyan baƙi da suka zo daga maƙwabciya tarayyar Najeriya da suka yi bayani na nuna goyon baya zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma akan gwagwarmayar da ƙasar mu take yi wajen fafutukar neman cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Yanzu an gabatar da Hajiya Maryama Sarki Abzin, shugabar wannan taro, za ta zo domin ta gabatar da nata jawabai, musamman ma kan alfanu da mahimmancin shi wannan zaman taron da yake a matsayin karo na farko da wannan ƙungiya ta shirya shi bisa kan taken gudunmuwar da wato 'yan jarida za su ba da wajen inganta zaman lahiya.
Ɗaiɗaiku daga cikinmu sun same mu, ban ce duka ba, don ba za a lalace duka ba. Cikinmu akwai na ƙwarai, na gari, cikinmu kuma sai dai a ce alhamdulillah, Allah shirya mu duka. To, dalilin nan ne muka kafa wannan ƙungiya mai tarin albarka, mai suna Ƙungiyar Haɗin Kan 'Yan Jarida na Ƙasashen Afirka masu magana da harshen Hausa. A yanzu dai ƙasa 11 ce. Zuwa gaba wasu ƙasashen wanda suke buƙata a zo a haɗa kai a zamanto tsintsiya maɗaurinta ɗaya, muna lale marhaban. Saboda me yasa muka tara wannan taro a rana ta yau? Mu ja hankalin al'umman ƙasashenmu na Afirka. Kar mu manta, ƙasashenmu na Afirka, kamar yadda zan sake nanata, kamar yadda shugabannina suka zo suka gabatar, ƙasashe ne masu arziki, ƙasashe ne waɗanda aka san mu da zumunci da ƙaunar juna. Ana amfani da mu, kamar da na faɗi a baya, mu 'yan jarida, don a sa hankali, tashin hankali a tsakanin ƙasashenmu na Afirka. To, shi sa muka duba muka gani, muka kafa wannan ƙungiya. Ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Gaba gaba dai Afirka, gaba gaba dai 'yan jaridu na Afirka, mu tashi daga barci, mu san me muke yi, mu ji tsoron Allah. Amana ce aikin jarida, ba abin da muke so zaba za mu yi ba, ko ba suna muke nema ba, amana ce ta ƙasa. Mu bar yarda da irin labarai na ƙarya da ake yaɗawa a kafafe na sadarwa, ko na ce kafafe na zumunta, irin su Facebook, TikTok. Kuna ga irin abubuwan da ke faruwa. A zo ana amfani da 'yan ƙasashenmu, ko Nijar ko Najeriya misali, ko Chad ko Ghana, a ɗan ba su wani abu, a hito ana zagin shugabanni na wata ƙasa saboda neman ko incinsu ko ci gaban ƙasarsu. Yana da kyau mu yi hankali, mu yi taka tsantsa, mu 'yan jarida, mu ji tsoron Allah, mu kama ma shugabanninmu waɗanda suke mulkanmu na Afirka, kan mu biye ma Turawan mulkin mallaka, kan mu biye ma 'yan zagon ƙasa, mu ji tsoron Allah. To, don haka a matsayina na shugabar wannan ƙungiya ta haɗin kan 'yan jarida na ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Hausa, zan ƙara jaddada godiya zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, mai girma Général Brigadier Abdourahamane Tiani. Ya yi bajinta, ya yi abin a zo a gani tare da wannan ƙungiya ta haɗin kan yankin Sahel, AES. Irin gudunmuwar da suka kawo ma 'yan jaridu a rana yau, wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, mun kafa babban tarihi don ba shugaban ƙasan da ya tattaro 'yan jaridu aka haɗa wannan taro don tsananin ƙaunar son ƙasashenmu na Afirka, don tsananin su ga cewa mun samu haɗin kai a tsakaninmu na ƙasashen Afirka, musamman ma 'yan jaridunmu na Afirka. Jangwarzon namiji wanda ya san ya kamata, ya hidda Jamhuriyar Nijar cikin tsaka mai wuya. Yanzu ne muka gane kan mage ya waye, in ji Malam Bahaushe. Ko gobe ko yanzu mun ce sai Allah, sai Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, sai babanmu maganin kukanmu, shugaban ƙasa mai girma, mai adalci, baban talaka, mai son ƙasar ta Nijar ba don aljihunsa ba, tare da maƙarraban wannan majalisar ta ceton ƙasa. Muna godiya, muna godiya. Mu tuna, mu riƙe amana, mu so junanmu, 'yan jaridu, mu san me muke yi. Sauran bayani akwai kwana 2, wato Lahadi da Litinin, da za mu zauna mu yi conference, mu duba mu gani ta inda wannan matsala take fitowa a tsakaninmu na 'yan jaridu na ƙasashen Afirka da muka hallara a nan. Muna godiya, muna godiya tare da dukkanin baƙi da suka hallara nan. Allah maida su gidajensu lami lahiya. Allah ya saka da alkhairi. A yanda muka haɗu a nan, Allah sa da rabon za mu haɗu a aljannatin Firdausa, alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya nake.
La Maryama kaŋ ga ti Hausancey borey kaŋ yaŋ ga laabaaro no Hausa ciine ga, i wane satta beero wane wo jine funa.
Godiya ga
A jawaabo se no araŋ koy ga hangay. Iri ma fongandi araŋ se mo kaŋ iri si kala nango marganay batama kaŋ se i ga ne Mahatma Gandhi, nangu kaŋ cine laabaari sambukay kaŋ ga laabaaro no Hausa ciine ga, i wane kubay ga sinay marganay beeri sintina i goono ga te nango Ɲamay, Niger laabo galla dunka ra. Sanniize ɲaŋo kaŋ i koy ga daŋ ngey wane marganay wane mo jine ga ti lakkal kanay baano goray da mo Afrika laabey i wane boŋ dooro tabbatanta, wane mo haŋ kaŋ ga ti Hausa ciine laabaarey i wane nooyaŋo ga. Fondo follonka ra iri ga fongandi araŋ se kaŋ Niger laabo ministro kaŋ ga hawgay da laabaaro fondey ciina, nga no goono ga ka sohõ ga nga wane jawaabo a toonandi borey do.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sai a ba kowa dama, ni a harshen Faransai zan yi, a ba kowa ya sa casque. Excellence, Monsieur le Premier ministre, ministre de l'Économie et des Finances, Monsieur le membre du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le gouverneur de la région de Niamey, Monsieur l'administrateur délégué de la ville de Niamey, Messieurs les ambassadeurs des pays de la Confédération des Alliances des États du Sahel, Mesdames et Messieurs les sénateurs du Nigeria, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs et représentants des organisations internationales accréditées au Niger, distingués invités venus des pays membres de la Confédération des États du Sahel, distingués invités venus du Nigeria et autres pays membres, honorables chefs traditionnels et leaders religieux, Madame la présidente du Réseau africain des journalistes en langue nationale, Mesdames et Messieurs les professionnels des médias, Mesdames et Messieurs les représentants des organisations de la société civile, chers participants. Je voudrais, à l'entame de mon propos, au nom du président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, Son Excellence le général de brigade Abdourahamane Tiani, ainsi qu'à celui du Premier ministre, Monsieur Ali Lamine Zeine, vous souhaiter en terre sahélienne de Niamey la chaleureuse bienvenue à l'ensemble des participants et participantes à la première édition du Forum des journalistes en langue Hausa d'Afrique. Avant tout propos, permettez-moi d'exprimer ma profonde gratitude à l'Association des journalistes d'Afrique en langue nationale, initiatrice de ce forum qui a su mobiliser tout un aréopage de hautes personnalités venues du Burkina Faso, de la Côte d'Ivoire, du Ghana, du Mali, du Tchad, du Togo, du Soudan, du Niger et du Nigeria. Toutes ces personnalités auxquelles se joignent d'éminents journalistes tiennent, à travers leur présence à ce forum, à témoigner de leur indéfectible soutien à la promotion de la langue Hausa, parlée partout sur les cinq continents. Le thème choisi pour ce forum, promouvoir la paix, la cohésion et la quiétude sociale à travers la langue Hausa pour la sauvegarde de la souveraineté des États africains, relève, à n'en point douter, d'une brillante actualité. En effet, les informations en langue Hausa ont une place de choix dans les médias traditionnels et modernes. Cette langue, diffusée sur toutes les grandes chaînes de radio et télévision du monde, est parlée couramment en Afrique de l'Ouest, centrale et de l'Est par plus de 100 millions de personnes, faisant d'elle, selon le site Ethnologue, la 25e langue au monde par le nombre de locuteurs. Excellence, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs, au Niger, depuis l'avènement du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, dirigé par Son Excellence le général de brigade Abdourahamane Tiani, chef de l'État, l'opinion nationale et celle internationale se sont aperçues de la grande marque d'intérêt et surtout d'importance capitale que le chef de l'État accorde personnellement aux langues nationales et surtout à leur promotion. Cette stratégie de communication développée par le chef de l'État de s'adresser à la population dans les langues qu'elle comprenne, qu'elle parle couramment, est largement très appréciée par la population. Avec la tenue de ce forum prônant le panafricanisme Les nouvelles autorités du Niger, qui disposent déjà du soutien fort et ferme des Nigériens, viennent de poser les jalons d'une lutte sans merci contre toutes les forces du mal qui incarnent l'impérialisme et ses valets locaux. Ce forum renforce davantage la confiance entre le pouvoir actuel et les Nigériens, tous engagés vigoureusement dans le combat pour la restauration et la consolidation de la souveraineté et de la sauvegarde de la patrie. Ainsi, dans le cadre de cette souveraineté, les médias nigériens, toutes tendances confondues, ont joué leur part de partition en soutenant le CNSP et l'action gouvernementale, en exerçant le droit d'informer et celui d'être informé, un droit qui n'a jamais été remis en cause depuis le 26 juillet 2023. Excellence, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs, 2 jours durant, les journalistes auront à s'appesantir à travers des conférences sur les thématiques pertinentes les unes que les autres. Il s'agit de 1. Les journalistes haoussaphones dans la valorisation de l'objectivité et la rigueur professionnelle du métier pour la cohésion et le développement de l'Afrique. 2. La diffusion des fake news à travers la propagande, la désinformation. La part des responsabilités du journaliste en tant qu'acteur de la société. 3. Information mensongère et journalisme de bas étage. Quelle influence avec l'avènement des réseaux sociaux ? 4. Journalisme, médias sociaux et intérêt public. Quelle information diffusée en période de guerre ? Ainsi, vous devez, chers journalistes, sur la base de ces thématiques, donner de nouvelles dimensions au contenu des informations présentées en langue nationale et vous mettre toujours à l'esprit, en tant qu'Africains, que votre continent s'est désormais engagé dans un combat révolutionnaire auquel vous avez un rôle prépondérant à jouer. Il s'agit de déconstruire des tonnes de fausses informations que les médias occidentaux déversent sur notre continent, notamment sur nos pays de la Confédération des États du Sahel, qui se sont soulevés avec honneur, détermination, pragmatisme et bravoure contre leur exploitation. Vous êtes désormais des chevaliers de notre combat pour la libération totale de notre continent. Vous devez prendre conscience que nos pays sont véritablement en combat de restauration de notre dignité et de notre souveraineté. Par conséquent, le traitement de l'information de votre part doit privilégier les intérêts supérieurs de nos États. C'est pourquoi une information, aussi minime soit-elle, si elle est fausse, doit bénéficier d'une réplique totale et immédiate de l'ensemble de votre réseau. Je salue de passage l'organisation à Bamako du 22 au 23 août dernier d'une réunion des experts des États de l'Afrique, des États du Sahel pour l'élaboration d'une plateforme pour déconstruire le narratif occidental. Excellence, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs, le Niger, sous la conduite éclairée du président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, Son Excellence le général de brigade Abdourahamane Tiani, et du Premier ministre, Monsieur Ali Mahaman Lamine Zeine, réaffirme son entière disponibilité à vous accompagner dans ce noble combat visant à amener les journalistes haoussaphones à tracer une voie africaine, une voie africaine devant permettre de contrecarrer les informations mensongères et le journalisme de bas étage tel que pratiqué par certains journalistes occidentaux avec la bienveillante bénédiction de certains de nos traîtres confrères africains. J'ose espérer qu'avec la tenue de ce forum, j'ose espérer qu'avec la tenue de ce forum, les journalistes ici présents deviendront dorénavant des partenaires majeurs et privilégiés de notre combat souverainiste et panafricaniste. Mesdames et messieurs, je ne terminerai pas mon propos sans vous annoncer la décision du gouvernement, à travers mon ministère, d'ouvrir des filières en langue nationale à l'ESCOM, à l'ancien IFTIC. Enfin, je formule le vœu de voir ce forum adopter des recommandations fortes et une vision partagée en mesure de favoriser une offre d'information diversifiée et de qualité sur nos États. Vive le Niger, vive nos langues nationales, vive la Confédération des États du Sahel. Je vous remercie.
Yauwa, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saurari jawabi a harshen Turanci daga bakin ministan sadarwa, Sidi Muhammad Raliyo, da ya zo domin ƙarfafa wannan babban taro mai muhimmanci zuwa ga dukkanin 'yan jarida na sashen Hausa na wato nahiyar Afirka, a wannan taro da ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasashen Afirka na harshen Hausa suka shirya, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Hajiya Maryama Sarki Abzin, wanda wannan shine babban taro karo na farko da aka shirya a nan babban birnin Yamai, da ya samu halartar al'umma daban-daban da suka fito a cikin waɗannan ƙasashe kusan ƙasa 11. Nan gaba, idan Allah mai kowa mai komai ya so ya yarda, za mu saurari jawabi na buɗe wannan zaman taron da zai yi kwanaki wato 3 daga yau zuwa Lahadi da kuma Litinin kenan, wato ta bakin Prime Minister, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, da zai buɗe wannan taron a hukumance a matsayin shi na wakilin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman. Kuma alhamdulillah, zaman taro ya samu halartar magabata, musamman ma na CNSP, da suka zo domin ƙarfafa wannan zaman taron. Taron kuma, kamar yadda muka bayyana muku, babban jigon shi shine gudunmuwar wato 'yan jarida wajen inganta zaman lafiya da haɗin kai da kuma kwanciyar hankali ta hanyar harshen Hausa, tare da wato tabbatar da cikakken 'yancin ƙasashen Afirka.
Uwa ce baki ɗaya. Ƙasar Nijar an yi an gama sai Cani. Ƙasar Nijar an yi an gama sai Cani. Ƙasar Nijar an yi an gama sai Cani. Sai Cani. Sai Cani.
Ci kala laabaari nookey kaŋ yaŋ ga laabaari no Hawsa ciine ga. I wane marganay beeri sintinay wane, iri ma fongandi araŋ se mo haŋ kaŋ ga ti sanniize yaŋo kaŋ i daŋ a jina manti kala lakkal kanay baani goray a ma duumi haŋ kaŋ ga ci iri wane laabey ra, Afrika laabey, i ma du mo ngey wane burkintara da ngey wane boŋ dooru kubanta haŋ kaŋ ga ci Hawsa ciine laabaari nooyaŋ fondi ra. Iri ma fongandi araŋ se mo kaŋ haŋ kaŋ ga ti batu wane wo day, a goono ga koy da jine mate kaŋ cine no a ga hima da mate kaŋ cine no araŋ goono ga fonnay da araŋ wane télévision ra, araŋ kaŋ yaŋ go araŋ wane télévision jine ga goro, da mate kaŋ cine no araŋ goono ga hangan mo Radio Niger a wane jinda boŋ. Fondo follonka ra iri ga fongandi araŋ se mo kaŋ RTN a na hay kulu kaŋ ga ci laabaari nooko da ngey wane goy jinay i samba kaŋ ga naŋ araŋ ma di, araŋ ma maa. Iri ga fongandi araŋ se kaŋ Niger laabo gomnanto jine funa Ali Mahamane Lamine Zeine nga mo ga
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mambobin Majalisar Kariyar Ƙasar ta Ƙasa, Ministan Sadarwa, Wasiƙa da Tattalin Arzikin Dijital, mambobin gwamnati, jakadun ƙasar waje da suke tare da mu a yau da safe, Manjo Hamza Al-Mustapha, shugaban tsaro na Najeriya mai ritaya, mai girma gwamnan jihar Yamai, masu girma sarakunanmu na gargajiya da malamanmu na addini, malama shugabar ƙungiyar 'yan jarida ta Afirka a harshen Hausa, Maryama, Malam Tijani, wanda yake wakiltar ƙungiyoyin harshen Hausa na Chadi, 'yan uwa, ya ku baƙi, ya ku mahalartan taron nan. Da sunan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, jiya Juma'a da safe ya wakilce ni saboda wasu uzurori da suka same shi a yau da safe, in zo in same ku a nan mu tattauna, in faɗi wasu abubuwa kaɗan daga cikin abin da ya faranta mishi rai. To da za mu rabu ya ce yana tsammani dai in na zo ba da Turanci ba ne zan yi muku magana. To sai aka wayi gari wanda suka rubuta abin da zan faɗi kusan takardu 20 sai suka yi shi a Turanci. To sai na ce musu, a ba haka ba za a yi, sai kun je kun maida shi a harshen Hausa. To har wajen ƙarfe 1 suna yi bakin ƙoƙarinsu. To amma idan zan yi aiki da abin da muka gani daga farin wannan taro har zawa yanzu, bai cancanta ba in dame ku da surutai a nan. Na farko, gwamnan jiha ya yi sanarwa da abubuwa, abin da ya shahi menene, ina ne muka sa gaba, menene dalilin da muka zo cikin wannan ƙangin, menene muka taki cewa ba gudu ba ja da baya. Bayan shi, Manjo Hamza shi ma ya ɗan tsokaci kaɗan irin abubuwan da ya faɗi wanda suka ratsa hankalinmu, ya ƙara jinjina mu. Kuma ita ma Hajiya Naja'atu, Hajiya gwagwarmaya, Hajiya mai kishi, Hajiya mai neman Kawar da duk wani wanda zai kawo ya sa zomo ya tsuguna tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma bayan haka ita ma Maryama ta yi ɗan sanarwa. To kenan duk irin abubuwan da ya cancanta a sani, duk an faɗe su. Sabili da haka, abin da zan iya in faɗa sai in yi addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan taro da aka yi a yi shi ya watse lafiya. Zan ɗauki abu biyu ko zuwa uku abin da na ji. Na farko, duk wanda suka ba da sanarwa a nan sun ce a jajirce. Kowa ya gani zawwar sojoji a ƙasar mu a nan, irin wanda maƙiya a waje suke kurɗa-kurɗa, su buɗe duk safiya kundin sarƙaƙiya, duk safiya suna nema su kawo hari. Duk kun san da haka. Kenan ya cancanta a bisa wannan mu jajirce, mu ci gaba da wannan gwagwarmaya da ake yi. Na biyu, an yi zancen a ji tsoron Allah. Dukanmu nan yawanci musulmi ne, kuma duk irin abin da za a yi ba daga sama ba muka duro. Allah da ya yi mu ya sa mu tafarkin inda za mu yi abin da ya ce a yi, kada mu yi abin da ya hana. Musamman 'yan jarida, kada su sa a kansu abin da suke yi Allah subhanahu wa ta'ala baya kallon su. Annabinmu alaihi salatu wassalam yana cewa, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi." Kowannenku makiyayi ne, sai an tambaye shi abin da ya yi. Ba idan haka, a cikin littafinmu mai tsarki, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Bismillahir rahmanir rahim. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara." Duk wanda ya aikata abu na aiki na asha, ko mun kananta shi da zarra, Allah zai nuna mashi shi. Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. In kai abin kirki zaka gan shi, in kai abu na lala Allah zai so a gaba. To kenan 'yan jarida, wannan taro da za ku yi, sai ku yi shi akan tsoron Allah da abin da yake sa a ci gaba na ƙasashenmu, kuma ya zamanto ku faɗi gaskiya. Zan ba da misali kaɗan. Kamar a shekaran jiya mun yi taron gwamnati. Akwai wata rediyo na ƙasashen waje, sai ba ta faɗi abin da aka yi. Menene ya sa shugaban ƙasa ya sa a yi taron wannan? Saboda ambaliya da aka yi. Kowa ya gani, bisashe namu sun rasu, an samu rasuwa ta mutane, abinci babu, hanyoyi sun yanke. To ya tara mambobin gwamnati, ya ce to sai a yi ƙoƙari a ga yadda za mu yi wanda abin da ya same su a kawo musu tallafi. Kuma a wannan karan ba ma so a ce ƙasashen waje ne suka zo suka yi, kenan da kanmu za mu tara. Wato sai ya ce a cikin kuɗaɗen nan da wasu baya da suka yi rubda ciki da kayan al'umma da aka ƙwato su, sai a ɗauko kaɗan, misali kamar miliyar 2 na sefa, a sa shi a kan gudunmuwa. Kuma abin da ya shahi littafi namu na budget na ƙasa, aka ɗauki miliyar 10, kenan miliyar 12. Wannan rediyo tun jiya da safe bayan ƙarfe 6 har zuwa da daddare sai suke cewa wai kaɗai miliyar 2 wannan gwamnatin ta huddo ta sa. To ga misali na ƙin gaskiya da ganin da ƙarya ma za a ce, tunda ba haka ba ne aka yi. To kenan muna so ya zamanto wannan taro da za ku yi a waye ma mutane kawunansu, abin da aka gani na gaskiya a faɗi, kuma a yi yanda za a yi a bi hanya ta farki inda ƙasashenmu za su bunƙata. Ina son kuma in nuna cewa ƙungiyarmu ta AES na Sahel, kowa ya yi shaida cewa bayan juyin mulki na bara, ba yanda ƙoƙarin da aka yi ba a yi ba saboda ECOWAS su saurare mu ma su san menene dalili da ya sa aka yi juyi. Suka kuke cewa ba za a yi, ba za su yi. Har ta kai mu inda muka ce to za mu janye.
Da Burkina Faso da Mali da mu muka kafar da wannan ƙungiya tamu. Ita wannan ƙungiya ta sa gaba a cewa arzikinmu zai zamanto namu ne, al'adunmu za su zamo namu ne. Kenan babu wani a gaban nan wanda zai zo ya ce ga abin da za ku yi, mu bi abin da ya ce. A cikin wannan sa'in ina son in faɗi kuma a ji, a daidai lokacin da suke zuwa suna zauwa, shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ce, wallahi, tallahi, summa tallahi, in ba dan malaman da sarakan Najeriya ba, ko amsarsu daga iyaka za mu tsaida su. Saboda darajar wannan, Hajiya Naja'atu ta faɗi tsakaninmu da Najeriya, shi Manjo Almustapha ya faɗi, uwa ɗaya uba ɗaya. Muna so a dawo a bisa haka, ya zamanto abin da ya sha mumu kai, ya sha muku kai. Kamar ya zamanto 'yan ta'adda yanzu da muke gani suna leƙowa, a samu haɗin kan da za mu samu mu ciwo kan wannan, a zamna lafiya da zaman lafiya. Abu na uku shine wato gaisuwa, ta'aziyya. Kowa ya gani sarki na Gobir inda 'yan ta'adda suka kama shi, suka hallaka shi. Muna muku ta'aziyya. Allah ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Waɗannan da suka dame mu, Allah sa mu ya kawar mu da su. In 'yan uwa ne, in Allah zai shiryar da su, ya shiryar da su. In kuma ba zai shiryar da su ba, Allah Ubangiji ya mana maganin su. Kenan a yanzu a taƙaice ina muku fatan alkhairi, kuma ina sa ran cikin kwanaki kaɗan da za ku yi aiki ya zamanto kun fitar mumu da
Ya zo sai godiya ga Allah bisa ga tahiyar da wannan taron. Kamar yadda kuka sani, wannan babban taro yana ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa mai daraja Général Brigadier Abdourahamane Tiani, shugaban wato Majalisar Ceton Ƙasa, bugu da ƙari jagoran wannan taro. Lalle shugaba ya wakilto mai daraja Premier Ministre, shi ya zo a kamancin shi ya buɗe wannan babban taro. Muna mishi barka da zuwa, Premier Ministre, Excellency Ali Mahaman Lamine Zeine. Wa sunana Adamu Imran Maiga, shugaban tsare-tsare na ƙasa. Na yi jarida kuma ina cikin wannan réseau. Za ni da izininku, shugaban Premier Ministre, in ba da bayanin yadda za mu tahiyar da bikin buɗe wannan taro mai albarka. Na farko dai, wato muna godiya ga fanfare ɗinmu da ta buga taken Niger. Bayan wannan taken za mu karɓi fatiya, insha Allah. To za mu gayyato président na Conseil islamique du Niger, Sheikh Jibril Soumaïla Karanta, zai zo nan ya yi muna fatiya. Bayan shi, Sheikh Abubakar Sheikh Usman Sanam, shi kuma za ya yi muna wato galgadi bisa ga tahiyar da wannan babban taron. Idan Sheikh bai iso ba, to lalle da fatiyar da galgadin duka za mu karɓe su da Sheikh Abubakar Sheikh Usman Sanam. Idan an ƙare fatiya, za mu dibi film wanda aka tsara da harshen Hausa da wato yake taƙaice ƙoƙarin aikin da Majalisar Ceton Ƙasa ta yi, CNSP. Za a gwada muna wannan film. Bayan shi za mu gayyato Général de Brigade Assoumana Abdou Harouna, wato shugaban jihar birnin Yamai, zai yi nashi jawabi. Bayan shi muna sa animation, waƙa ta Mamman Lawal Bawan Allah da groupe ɗin shi. Idan ya ƙare, cikin manya-manyan baƙi da ake cewa special guest, Wato za mu saurari shugaba Excellence Major Dr. Hamza Al-Mustapha na Nigeria. Bayan Dr. Hamza Al-Mustapha, cikin special guest kenan wanda aka yi ma gagarumin gayyata, akwai Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila na Kano South. Bayan ya ƙare, za mu gayyato Hajiya Naja'atu Muhammad ta Nigeria, ita ma tana cikin special guest, za ta yi nata bayani. Bayan shi za mu gayyato artiste, ɗan jarida shi ma na Hausa, kuma mawaƙin namu Abdulfatah Abdu na Arewa Production. Wato idan ya ƙare, za mu gayyato ita jagorar wannan wato ƙungiya ta Réseau Africain, wadda ake cewa ta haɗin kan 'yan jarida Afirka masu unhwani da harshen Hausa, ita ko Hajiya Maryama Lawali Sarkin Abzin. Idan ta ƙare, ministan sadarwa da labaru, cewa da ministan yaɗa labaru da sadarwa, shugaba Sidi Mohamed Raliou, shi ma zai ɗauki magana. Sai bayan ya ƙare tashi magana, za mu saurari wato bayani na wajen fannin shugaban ƙasa, shi kuma a bakin mai girma mai daraja, wato Prime Minister Ali Mahamane Lamine Zeine. Idan an buɗe taro, za mu ɗauki minti kaɗan a ba da tukuici zuwa ga shugaban ƙasa, kuma a ba da tukuici zuwa ga wato ita Hajiya Maryama, présidente ɗin Réseau na Afirka. Idan an ƙare, za mu yi hoto na iyali wanda zai tabbatar da tarihi bisa tahiya. Wato kan in gayyato Sheikh Sanam, Abubakar Sanam, tunda an ce mini Sheikh Karanta bai iso ba. Wato ina so a bani izinin in gaida 'yan uwanmu da suka zo da ƙasashen waje. Wato sarakinmu d'abord na gargajiya sun tarbo 'yan uwansu wanda suka fito da ƙasar Najeriya, sai mu ce muna musu barka da zuwa, muna musu godiya. Wato kama su gwamna Yobe da ya wakilto mutum, kuma mun samu emir emir da tubarkalla da yawa sun zo, sai mu ce alhamdulillah. Za mu gayyato Sheikh Abubakar Usman Sanam ya zo ya yi muna fatiha kuma ya ba da galgadin da ya kamata. Bismillah, Sheikh. Na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك قلت وقولك الحق: ادعوني أستجب لكم، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مقبولا منصورا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. أنت الأول، أنت الآخر، أنت الظاهر، أنت الباطن، أنت على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله جليل النعم، باعث الهمم في الجود والكرم. أحمده سبحانه تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. والقائل أيضا: وشاورهم في الأمر وأمرهم شورى بينهم. والقائل أيضا: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma Premier Ministre, wakilin shugaban ƙasa, mai girma Général Alhaji Abdourahamane Tiani, shugaban ƙasa, gouverneur na birnin Yamai, ministirkin sadarwa, shugaban wannan taro ta ƙungiyoyin Hausa na duniya gaba ɗaya, manyan wakilan gwamnati, manyan sarakanmu masu girma, masu daraja, manyan shekhanai, manyan malamai, mambobin gwamnati gaba ɗai, 'yan uwa maza da mata, waɗanda sun ka halarto wannan wuri mai alkhairi, mai albarka. Muna yi ma kowa fatan alkhairi. Abinda zan tuna muna, magana ta ta minti 1 zuwa 2, abinda mun ka sani, haɗin kai da zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, da zama uwa guda, uba guda, da taimakon juna, abu ne wanda shike addinin Musulunci ya umarni kowa da shi. Shi yasa Allah da ya fara kiran mutum da farko, ya ce muna, ya mu duka mutane, mu sani Allah ya halicce mu da uwa da uba, ƙabilu kala-kala, amma mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Me yasa? Gashi an kirawo taro, ga wakilai na kowane wuri an zo saboda mi? Saboda ƙasanmu ake dibi, ƙasar Nijar. Ana son ci gabanta, ana son kwanciyar hankalinta, ana son zaman lafiyarta, ana son kowa ya zamna lafiya, ya tashi lafiya. Kenan an yi aiki da abin da Allah ya ce kowa ya kawo gudunmawar shi na shawara. Allah yana ce ma Annabi, ku yi shawara da kai da sahabbai tsakaninku. Kuma Allah ya kira mu gaba ɗai, kowa ya kawo gudunmawar shi bisa wani abu na ƙwarai wanda zai kawo ci gaban al'umma. Har yanzu Allah ya kira mu, ya ce kada mu rarrabu, mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. In muka yi haka nan, Allah shi na tare da mu. Har yanzu Allah ya kira mu, ya ce dukkan tarurrukan da ake yi, babu wani taron da ya hi alkhairi, ya hi albarka, sai taron da an ka zo, kowa ya kawo magana mai kyau, kowa ya faɗi abu mai kyau, kowa ya faɗi abin ci gaba. Ko kuma irin halin da ƙasanmu take ciki wuri-wuri, a kawo hanyar da za a yi kowa shi kawo gudunmawar shi a samu zaman lafiya. Wannan zama, wannan taron shine wannan ƙungiya ta Hausawa duka na Afirka suka zaɓi wannan ƙasa tamu, shi ma alkhairi ne a zo a yi. Sauran ƙabilu na